Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, sannun mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na shirin sharhin jaridu wanda yake zuwa muku daga nan kafan sadarwa na Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin sharhin jaridu dai shiri ne da kan kawo muku labarai wanda ake fassara muku daga yaren Turanci zuwa Hausa. Sa'an nan daga bisani sai mu gayyato muku bako a yayin da zai zauna ya muku fashin baki akan labaran da muka karanto. Daga ƙarshe kuma sai mu ba ku daman shigowa domin ku tofa albarkacin bakinku. Yau ni Fatima Muhammad Mudi ni zan gabatar da shirin. A yayin da yau har yanzu da yau ana sallah, ba za mu ce an ƙara sallah ba. Masu kallon mu, barkanmu da sallah, muna fatan an yi sallah lafiya, kuma muna fatan ibadunmu da muka yi Allah ya sa ingantattu ne kuma amintattu ne, Allah ya sa muna daga cikin intattun bayi. To masu kallon mu, idan kun shirya, ni ma na shirya. To bara mu fara da jaridan nan na Daily Trust. A jaridan Daily Trust, gwamnatin tarayya ta ci bashin naira tiriliyan 13.21 daga Bankin Duniya a cikin watanni 20. Yanzu kuma a cikin mako guda kaɗai an sake yarje mata ta ci bashin dala miliyan 1.5. Watan dai yanzu kuma gwamnatin tarayya za ta ƙara cin bashi na naira miliyan ɗaya, tiriliyan ɗaya, dala miliyan 1.1, watan dala miliyan 1.1 an yarje mata. Har ila yau kuma a cikin jaridan an rawaito cewa Sanata Natasha ta dira a mazaɓarta a jirgin mai saukan angulu, tunda gwamnan jihar Kogi ya saka dokar hana yawo a jerin gwauno motoci a jihar. Watan ta sauka a mazaɓarta a jirgin saukan angulu, tunda shi wato gwamnan ya saka dokar hana yawo a jerin gwaunon motoci a jihar. Wani magidanci ya ari na kare a yayin da mai ɗakinsa ta haifar masa 'yan uku. Sai da mu ce Allah ya kyauta, watan wani magidanci ya gudu a yayin da mai ɗakinsa ta haifar masa 'yan uku. Gwamnan jihar Edo ya ce hukumar tsaro na ciki sun kama manya biyu masu hannu a kisar mafarautan nan 16 a Edo. Watan gwamnan Edo ya ce hukumar tsaro na ciki sun kama manya biyu masu hannu a kisar mafarauta 16 a Edo. Sa'an nan bara mu garzaya jaridan nan na watan ainihi The Punch, inda babban labarin jaridan The Punch shine na martanin da Sanata Akpabio da gwamnan jihar Kogi suka mayar wa watan ita Sanata Natasha. Babban labarinsu shine martanin da Sanata Akpabio da gwamnan jihar Kogi suka mayar wa Sanata Natasha kan zargin da ta yi masu na cewa suna ƙoƙarin hallaka ta. To sai suka mai mata da martani. Sanatan ta ce akwai hannun tsohuwar gwamnan jihar Yahaya Bello, watan akwai hannunsa a ciki, watan tsohon gwamnan jihar Kogi wato Yahaya Bello kenan. Amma shugaban majalisar dattawa ya yi watsi da wannan zargin. Ina ganin a jaridan The Punch ne, Malam Jackson. Jaridan The Punch, inda sanatan ta ce akwai hannun tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello, amma shugaban majalisar dattawa ya yi watsi da wannan zargin a jaridan The Punch. Shi kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin Labour Party, wato Peter Obi, ya yi Jaridan The Punch, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa wato na Labour Party Peter Obi ya ce da shi ke karagar mulkin Najeriya da ya yi rawar gani fiye da Shugaba Tinubu a kan tattalin arziki. Wato in ji tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party Peter Obi ya ce da shi ke kan karagar mulkin Najeriya da ya yi rawan gani fiye da Shugaba Tinubu kan tattalin arziki. Majalisar Wakilan Tarayya ta zargi hukumar alhazawa kan almundahana da kuɗaɗen tallafi har naira biliyan 90. Subhanallahi, watan Majalisar Wakilai Tarayya tana zargin hukumar alhazai kan almundahana da kuɗaɗen tallafi har naira biliyan 90. Sai mu dawo jaridan kuma, watan ainihin ThisDay kenan. Malam Jackson, idan kana tare da mu. A jaridan ThisDay ta ce shugaban ƙasa Tinubu ya yi ƙoƙari. A jaridar ThisDay, Mr. Jackson, idan kana tare da mu. ThisDay ta rawaito ta ce shugaban ƙasa Tinubu ya kori Kyari da Akinyele inda ya ba wa Olujen ya ba inda ya yawwara. Mr. Jackson, mu duba jaridar ThisDay ta ce shugaban ƙasa Tinubu ya kori Kyari da Akinyele inda ya naɗa Bayo Ojulari a matsayin shugaban hukumar matatan mai na Najeriya, wato NNPC. Obi ya ce babu demokradiyya a Najeriya, inda ya ce har ila yau gwamnatin tarayya na cin dunduniyarsa. Sai mu garzaya kuma watan ainihin jaridan Tribune kenan, Nigeria Tribune, inda ta ce da labarin ita ma ta rawaito labarin Sanata Natasha, inda ta ce ta tsallake dokan wannan tarko don shiga jihar Kogi a jirgin sama. Ta ce ta tsallake dokan wannan tarko don shiga jihar Kogi a jirgin sama. Hukumar shige da fice ta kama bakin haure da dama a maɓoyarsu da ke jihar Nasarawa. Ina ganin dai a daidai wannan lokacin za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mr. Jackson, idan kana tare da mu, za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo.
TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so, mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sakitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridu. Muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna nan tare da mu. A daidai wannan lokacin muna tare da baƙonmu, ya riga ya iso ɗakin shirin namu, watan Ahmad Muhammad, wanda matashi ne kuma mai sharhi na yau da kullum. Malam Ahmad, barka da zuwa cikin shirin.
Barkanmu dai.
To kafin mu fara, Malam Ahmad, zan so mu ɗan ina son ɗan karanto mana wannan labaran guda biyu kafin mu shiga shirin gaba da gadan-gadan. A jaridan Daily Independent ne ta rawaito cewa yanzu masu rambaya wa mutane kuɗi za su fuskanci yin bursuna na shekaru 10 da watan ainihin biyan naira miliyan 20 kenan in sun shiga hannu. Idan aka kama su, bayan firzina da za su yi, za su kuma biya naira miliyan 20. APC ta yi zargin cewa PDP na son haddasa fitina a jihar Edo. To labarin da nake son dama in karanto kenan. Kuma idan za a duba labarin nan da na karanta na ƙarshe, watan APC tana zargin cewa PDP tana shirin ko kuma tana son ta haddasa fitina a jihar Edo. To kuma a wani labari da na karanto a jaridar Daily Trust kenan, an ce gwamnan jihar Edo ya ce hukumar tsaro na ciki sun kama manya biyu masu hannu a kisar mafarautan nan 16, wanda ina ganin labarin nan ya tada tarzoma ba kaɗan ba a kafafen sada zumunta. Idan za a duba, ana watan ainihin gobe sallah, mafarauta suka zo za su daga kudu, suka zo za su dawo gida yin sallah, aka tare su har su rai 16, aka buge su. Bayan dukan da aka musu, aka sa musu taya, aka cinna musu wuta da ransu, wanda ina ganin ya jawo cece-kuce da dama. Waɗansu suka fito a kafafen sada zumunta suna cewa kidnappers ne su, waɗansu suka ce ba haka bane. Kuma wanda ba haka bane, inda gaske, ina ganin sun nuna musu lasisin bindigoginsu. To har ya kai ya kawo, ina ganin watan shi gwamnan ya zo ya sauko har Kano, ya zo ba wa 'yan arewa haƙuri. To a dai halin da ake ciki yanzu, shi gwamnan ya fito ya ce an kama mutane biyu kenan, wanda har da mutane da dama a kafafen sada zumunta suna ce su bai yi, mutane su da dama suna ce su wannan bai ishe su ba, sai an ɗauki mataki mai ƙarfi a kan waɗannan waɗanda suka jawo aka yi kisan nan, su ma ya kamata su ma a kai da su. To wanda a yanzu nan da shi gwamnan ya fito ya ce an kama mutane manya biyu da suke da hannu gadan-gadan a cikin al'amarin. Shin ya ka kalli wannan labarin?
To a gaskiya dai wannan abu bai yi daɗi ba. Saboda in za ki duba, bai kamata a ce kawai don sun zo wucewa a ce an tsai da su, an musu wannan cin kashin, an musu duka, sannan da ƙarshe a ce an ƙona su ba. In za ki duba yanayin halin da ƙasar nan take ciki yanzu nan, ba ƙaramin fitina wannan abun zai kawo ba. Saboda in za ki duba a nan arewacin Najeriya, ina ganin mutanen da suke kudu, 'yan kudun sun fi yawa a nan. Kuma in za a ce za a biye ma, let me say, irin abin da su suka yi, da ba za ma samu ko ɗan kudu ɗaya a nan ba. Gaba ɗaya wannan abu bai yi daɗi ba, kuma gaskiya in ba an ɗauki mataki ba ne, zai yi wahala wannan maganan ya ƙare. Ba na ganin ƙarewan shi nan kusa. Saboda kusan kullum kowa maganan da yake yi kenan. An fito an yi protest, an yi zanga-zanga, an yi maganganu, peaceful protest aka yi, kuma ya kamata a ce gwamnati ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan wannan maganan. Ba wai maganan a kamo shugabannin wanda suka sa a yi wannan abun ba ne. Waɗanda suka yi abun nan ana da buƙatan su. Ana buƙata gan su, ga hotunan su nan da yawa a social media, wanda an gan su ma abin lokacin da abin ke faruwa. Suna da yawa. Ya kamata a ce su duba In dai har an iya samun hotunan su, ai ba za su yi wahalan kamuwa ba, sai dai in ba ya niyya ba.
Sosai.
To, ni a gani na ya kamata a kama wayannan mutanen, a kai su kotu, a hukunta su, ya zamanto 'yan arewa sun samu kwanciyar hankali akan abin da aka yi ma 'yan uwansu.
Sosai.
Ni a tunanina kenan.
Kana ganin domin da fari su ina ganin 'yan kudu inda suka fito wa'yan suna cewa ana ta shiga gonansu, saboda haka wa'annan mutanen ne suke shigowa. To, sun ce Fulani ke shigowa, kuma Fulanin a ce ai ba duka ne ma ba mugun iri, ko ba haka ba? In sun ce kidnappers, to ai babu yanda za a yi kidnapper ya zo maka shi da bindiga har mutane su tsayar da su sannan su tsayi. To, wanda ina ganin shi yasa su Hausawa 'yan arewa suka hasala kenan. To, kuma ana ganin kamar yadda ka ce, idan gwamnati bata fito ta taka rawan gani ba mai ƙarfi, zai iya jawo fitina sosai. To, yanzu na mu duba labarin nan na Sanata Natasha, wanda ina ganin labarin ya daɗe yana ana kai komo, ana gaba ana baya. Maganin tun daga shi watan majalisar dattawa ya faro, ina ganin wata 2 da suka shure ko wata 1 da suka shure ne idan ban manta ba, wanda ta ce take zargin daga sun samu ɗan rashin fahimta, ta zo ta fito ta ce ya neme ta ne, watan tana ta ce shi watan shi Akpabio kenan, shugaban majalisar dattawa, ya neme ta ne, wanda ya jawo cece kuce mai ƙarfi, wanda har ila yau har ya kai ya kawo ma aka mata kiranye. Ka fahimta?
Aka ce za a yi mata.
Za a yi mata kiranye, a gafarce ni, za a yi mata kiranye. To, wanda a halin yanzu nan ta sauka ta tafi har mazaɓarta. To, wanda ina ganin a cikin jaridan Daily, jaridu da yawa sun rawaito labarin, domin a jaridan ma Daily Trust na farko kenan aka ce ita ga Natasha ta dira a mazaɓarta a jirgi mai saukan angulu tun da gwamnan jihar Kogi ya saka dokar hana yawo a jerin gwaunan motoci a jihar. Ya hana motoci kenan da ina ganin yawo, shi yasa ta sauka a jirgin angulu. Sannan kuma ta ce tana watan a jaridan The Punch ma ta an rawaito an ce, wanda shine ma babban labarin su, aka ce Sanata Akpabio da gwamnan jihar Kogi sun mai mata da martani, inda suke cewa zargin da take musu su ba haka bane, watan sun kori zargin. Ka fahimta shi? To, ya ka kalli wannan labarin da ya daɗe yana ya tafi ya dawo har ila yau?
Gaskiya ni abin da nake gani ba shine, idan babu rami, menene ya kawo maganar rami? Sa'an nan na farko, tun da daɗewa bata san za ta yi mashi wannan zargin ba sai yanzu misali. Kinga ai akwai ayan tambaya. Kuma duba da yanayin da abin da ke faruwa shine, in kin duba za ki ga cewa ta daɗe tana so ta yi raising motion ko kuma ta kawo motion ne bai seconding ba, ko kuma bai bata dama, ko kuma ya ƙi answering abin da take so, proposal ɗin da ta kawo house. Ina ganin tun daga wannan lokacin ne suka fara samun matsala.
Ina ganin tun daga lokacin da akan kujera ne aka ce mata ta tashi daga wani kujera.
Kafin kujera an samu wannan tangarɗan. Kujerar ne ya sa abin ya yi escalating, abin ya fi ƙarfin ai, let me say, ya fi ƙarfin ai controlling ɗin shi, because daga canza kujerar ne abin sai zamanto kaman cin fuskan ya yawa, kaman daman da take da shi, daman da doka ya bata, ba a bari tana amfani da damanta.
Na gane.
Kuma ni ina ganin cewa maganar Natasha akwai, babu mamaki zai yi yiwuwa akwai gaskiya, because akwai hotunan su da yawa da na ga yake yawo a social media lokacin da ba su samu matsala ba, kamar lokacin da bai zama Senate President ba. Na gani before ya zama Senate President, ga hotunan su na a ƙasashen waje a wurare da yawa. Sa'an nan ita ma kamar na ji ta yi wasu maganganu akan cewa ai ya taɓa neman ta da kaza, wa mutu wa ya tashi, har ta yi ma mijinta magana, mijinta ma ya sani. Lokacin da ta zo take neman Alfarman ya bata daman ta yi abin da take so ta yi mutanenta, mutanen constituency ta. Ta samu mijinta, har ta sa mijinta ya mashi magana. Mijin shi baya ƙasa, yana London. Ta sa mijinta ya kashe kuɗi ya tafi har London, ya same shi, ya roƙe shi. Duk da haka bai yiwu ba. Ta ce duk tafiyoyikan da take yi a matsayinta na Senate, a matsayinta na senator, babu wani tallafi da wannan gidan take bata, which an yi dakatar da ita, an dakatar da duka wayannan tallafin da ake basu ne saboda ta ki yadda ko kuma ta ki amincewa da abin da shi yake nema. Kin ga ta kawo wasu hujjoji masu ƙarfi na cewan like an hana ta wayansu abubuwa wanda cewa ba za ta fito national TV haka ta faɗi irin wayannan abubuwan ba. To kin ga za a zuwa wayi gari a ce Senate President ya yi wannan abun. Kin ga shi babba ne a ƙasa, kuma zai yi yiwuwa magana da ta yi zai yiwuwa gaskiya ne, zai yiwuwa kuma ba gaskiya ba ne. Amma a matsayin shi na shugaban wannan gida, ya kamata a ce a saurari koma menene take da shi da za ta faɗa. Bai kamata a ce koma menene ta kawo a ce za a watsar da shi ba. Kin ga an yi abusing power kenan. Ya kamata a saurare ta, a bata dama, a bata lokaci, kuma na mace ne. So ni I think there is akwai wani ɓoyayyen al'amari a cikin wannan.
To a harsashenka kana ganin maganan nan ko kuma wannan abin da yake faruwa tsakanin su, ina ganin wanda tun daga mutum ɗaya ne, daga Natasha da ita da shi watan shugaban dattawa, ya tsallaka ya koma gwamnan Kogi, ya tsallaka har ya kai ya kawo ta fara fitowa tana cewa tana zargin hadda hannun tsohon gwamnan Kogi. To kana ganin wannan al'amarin yana iya mutuwa nan kusa?
Wannan magana Ba na tunanin wannan magana zai mutu nan kusa, saboda ina ganin abin ya ƙara samun wani shape, ya ƙara samun wani yanayi kuma.
harsashenka? Tun da mutanen ta suka fi ƙoƙari Kuma amma a wani kafafen na tuntun a kafafen sada zumunta na ga wa'yan suna cewa ba mutanen ta bane saboda babu sa hannu, amma ban san ya ingancin labarin yake ba.
sun shigo magana. Kin ga daga nan dole ta yi tunanin gwamnati da ta shuɗe tana daga cikin wanda suke so su sa a dawo da ita. In ba haka ba, kin ga irin bikin da aka yi da ta tafi wajen mutanenta. Wayannan mutanen da aka nuna bidiyon su sun yi biki, suna murna, suna kirari, suna waƙa, suna abubuwa, a ce kuma su ne za su rubuta a ce a mata kiranye? Kin ga ba zai yi ba. To suwa za su yi? Wasu mutane daban. Dole za ta yi tunanin gwamnati ne, in ma ba gwamnati mai ci ba, gwamnatin da ta shuɗe ne za ta haɗa mata wannan maƙarƙashiyan. To kin ga tunda aka samu wannan maƙarƙashiyan, ko kuma in ce wannan abin da ake yi yanzu, dole ita ma ba za ta yadda ba, za ta tashi da gaske, kuma mutanenta ba za su yadda ba. Mutanen da take shugabanta, take wakilta a dattawa, a majalisar dattawa, ba za su bari a ce an dawo da ita ba. Kuma ina mai tabbatar miki tana nan daren dam, dan mace ne mai kamar namiji.
Amma baka tunanin ko kuma baka ganin kamar wani abin da yake faruwa zai iya jawo da kamar a ce misali zidda girman da ake gani na majalisar dattawa, kasancewa na su baka ji majalisar dattawa, dattawa kenan, saboda ina ganin su da ya kamata su kashe hatsaniya, wata ainihin ina ganin maganar nan ya daɗe a tafi gaba a dawo baya, har ila yau ya an kasa samu wanda zai zo ya zauna ya kashe magana.
To gaskiya ya kamata a ce wannan maganan, kamar yadda Sanata Ndume ya fito yin magana, ina ganin ya yi magana akan cewa gaba ɗaya wannan abubuwan da suke yi bai kamata ba. Ina ganin tun early stage, tun farko farkon wannan abun, ina ganin ya yi magana. Na ga bidiyon shi a social media, ya yi magana, ya ce wannan abu ba abu ne wanda cewa su sun yadda da wannan abu ba, kuma a matsayin sun dattawan ƙasar nan ba za su bari a zuwa yi musu wannan cin fuska ba, kuma bai kamata a ce shi mai girma shugaban majalisar dattawa ya biye mata har sun kai wannan munzalin ba. To kin ga maganan ki ya fara fitowa akan cewa bai kamata a ce su da ya kamata a ce su ne suke gyara abubuwa, ce kuma su ne za su bari abubuwa su taɓarɓare ba. To ni a tunanina ina ganin ya kamata a samu maslaha, ya kamata mai girma shugaban ƙasa ya shiga wannan magana, don ina ganin shi kaɗai ne zai iya kawo maslaha ko kuma zai iya kawo ƙarshen wannan al'amari.
Haka ne.
Saboda ita Sanata Natasha tana ganin tana da dama, doka ya bata dama, ya bata duka wa'annan privileges ɗin, bai kamata kuma a ce za a daƙile ta daga damanta ba.
To haka ne. To ina ganin Malam Ahmad, mu duba labari na gaba wanda ya watan ainihi shi tsohon takarar shugaban ƙasa na Labour Party ya fito yake cewa da shi ke kan karagar mulki na ƙasa da sai yayi abin ƙwarai fiye da watan ainihin shi shugaba Bola Ahmed Tinubu kenan, wanda yake shugaban ƙasar Najeriya a yanzu, akan tattalin arziki. Ya ka kalli al'amarin? Amma kuma kafin nan, in za mu duba da wannan batun da watan shi ainihin shugaban ƙasa wanda ya fito takarar shugaban ƙasa ya yi, mu duba labarin nan da yake cewa a cikin watanni 20 gwamnatin tarayya ta amshi bashin tiriliyan 13.21, wanda a yanzu a cikin mako ɗaya an yarje mata ta amshi bashin miliyan 1.1, dala miliyan 1 kai da ɗigo ɗaya. Ya ka kalli labarin?
To.
In za a haɗa da maganin da shi watan tsohon shugaban to takarar shugaban ƙasa ya faɗa, ya ce da shi ke kan karagar mulki da zai yi.
Maganan
Kana ganin shi da shi ne yake kan karagar mulki ba za a yawaita cin bashi haka ba?
Sai ya fi haka ma.
A harsashen ka?
Eh, zai fi haka, saboda kin ga idan zaki duba, kika duba tsohon shi Peter Obi da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, in kin duba za ki ga cewa akwai bambanci tsakaninsu, bambancin sosai ne. In kin duba, kin ga shi shugaban ƙasa wanda yake kan karagar mulki ya taɓa yi an gani, duk da cewa ya yi a jiharsa ne. Lokacin da ya shugabanci Lagos, kowa dai a Najeriya ya shaida, ya ga kuma yadda Lagos ta canza. Ina ganin ko lokacin da aka zo campaign an yi amfani da wannan maganar Lagos ɗin akan neman shugabancin ƙasar nan. Ina ganin ya sa tattalin arzikin Lagos ta bunƙasa, abubuwa da yawa sun canza.
To amma kada ka ce na tari numfashin ka.
Daga naira miliyan 500 da suke kowane wata zuwa biliyan 5. Kin ga ai ba abu ne mai misaltuwa ba, ya ruɓanya shi kusan su 10 kenan.
To amma kada ka ce na tare numfashin ka. To a halin yanzu kuma fa da ake ganin an cire tallafin man fetur, wanda ina ganin ba maganan da muke yi ba kenan, wanda su da yawa jama'a suna ganin kamar yana daga cikin dalilan da ya jawo hauhawan masarufai, yadda rayuwa ya ƙara tsada da sauransu, wanda zaka ga a yanzu nan a misali ana siyar da kwai a da ina ganin 25 ko 15, yanzu nan zaka ga kwai guda ɗaya 220.
250.
250 ne. To shin duk da dai ba maganan ba kenan, watan shi ainihin maganin shi tsohon shugaban kasa wanda ya fito takarar shugaban kasa, watan shi Peter Obi da ya yi ne, da kuma labarin ciyo bashin da ake ƙoƙarin yi bayan sun ciyo a watanni 20, ina ganin tiriliyan 13.1 muke kai. To amma ya ka kalli duka abin idan za a haɗa su ga baki ɗaya?
Ni gaskiya, to my own, ni abin da nake gani ko in ce abin da na hanga shine gaskiya wannan maganan cin bashin ya zama dole kuma ana amfani da shi. In kin lura da kyau, in kin duba foreign reserve in kasan nan, za ki ga impact ɗin abubuwan da ake yi. Kuma maganan cewa da shi ne da ba a ci bashi haka ba bai taso ba. Wannan wata magana ne daban wanda cewa kawai magana ne na siyasa, magana ne wanda cewa yana ƙoƙarin nuna cewa shi shugaba bai iya ba. Kuma wannan magana wanda cewa ko da shi Peter Obi ne ke kan kujera, mutane da yawa za su yi wannan magana. Masu neman wannan takarar suna iya yin maganan ma da yafi maganan da yafi haka. Sa'annan shi maganan da Peter Obi ya yi, ba na tunanin maganan da yake akan cewa da shi ne yake kai da ba ci bashi haka ba, kila ma da an fi cin bashi. Saboda ai ko da shi mai shugaba Bola Tinubu ya zo kan karagar mulki, ina mai tabbatar miki na san ya zo ya tarar da bashi a ƙasar nan. Maganan bashi Gaskiya, to my own understanding, Allah ne kawai zai iya kawo hanyar da za a warware wannan bashin. Amma maganan ya ce wai in ya zo shi ba za a ci bashi ba, wannan ina ganin gaskiya magana ce kawai na campaign, magana ce kawai na siyasa, na ƙoƙarin nuna cewa shi gwani ne ko shi wani ne.
Na gane.
Amma kuma truth to be told, magana na gaskiya shine in dai maganan riƙe tattalin arziki ne, gaskiya mai girma shugaban ƙasa ina ganin yana daga cikin wanda za a iya cewa za a iya barin su, suna da, let me say, suna da technical know-how, suna da idea akan maganan yanayi.
Amma duk da Amma Malam Ahmad, ra'ayin gani, amma duk da halin da 'yan ƙasa suke ciki a yanzu nan, wanda ina ganin suna kuka akan tallafin nan, wanda ana ganin da ra'ayin waɗansu, ana ganin da a misali kafin a cire tallafin an kawo wani abu da zai sanyaya raɗaɗin talakawa da sauransu a watan ainihin ƙasa. Ba ka ganin da an kawo, duk da ƙoƙarin da ya yi a jiharsa, wanda ai kaga jiharsa jiha ne guda ɗaya, kuma wata ainihin mu kuma Najeriya mu kuma yawa ne da mu, ba wai jiha guda ɗaya, kaga fahimta kenan. Ba ka tunanin da ya nemi shawarwari ko kuma tunda ana ganin kamar shi kamar mai jin shawara ne?
Haka ne, maganan ki yana kan hanya, because saboda kin ga kaman ni dan Niger ne, kuma gwamnan Neja kin ga ya kawo mana sauƙi ta wajen maganan kayan abinci. Saboda kin ga wani lokaci, ko in ce ba ma wani lokaci ba, so da yawa ma duk aka ce an zo wani lokaci na biki ko lokaci na ibada ko lokaci na yin wani abu, festive period haka, muna samun sauƙin kayan abinci saboda shi muna da gauna, manomin gauna muke da shi, zai yi noma, za a fito da shi, za a siyar ma mutane da abubuwa da kayan abinci da sauƙi bisa da yadda ake sayarwa a kasuwa. Maganan a samu sauƙi gaskiya magana ne wanda cewa ya kamata a duba kuma ya kamata a yi wani abu a kai. Kuma kin ga kamar yadda gwamnan mu yake yi shi, idan lokaci ya zo haka yana kawo mana abinci, ana ba da abubuwa da yawa. Kin ga kamar lokacin sallan nan na ga inda aka siyar da buhun shinkafa, ina ganin mai iri kamar 10 kg ko 15 kg, 8,000.
Sosai.
Kin ga a kasuwa ba za ka taɓa samun 10 kg 10,000 ma ba, ko 12 ba za ka samu ba, zai yiwu ba. To kin ga wannan an rage ma talaka wannan zafin da ake ji.
Haka ne sosai. To mu duba labari na gaba wanda ake cewa hukumar shige da fice ta kama bakin haure da dama a maɓoyarsu da ke jihar Nasarawa. Shin kana ganin wannan labarin abin san barka ne, duba da irin matsalar tsaro da muke da shi a ƙasan? Kana ganin wannan abin san barka ne, watan su ainihin hukumar shige da fice suna ƙoƙarin kama bakin haure?
Gaskiya wannan abin barka ne, saboda kin ga yin halin da ake ciki yanzu, ya kamata a bar Najeriya ta ji da ɗaya, ban mu 'yan arewa mu ji da ɗaya. Gaskiya wannan abin da suka yi abu ne wanda cewa ya kamata a jinjina musu, ya kamata kuma ƙara musu ƙarfin gwiwa, a kuma gode musu. Allah kuma ya ci gaba da ba su dama da kuma sa'an kama irin wayannan mutane.
Ya sosai, haka ne. To ina ganin Malam Ahmad, kafin mu tafi dan hutun ɗan takaitaccen lokaci, wanda nake ganin kamar lokaci kamar ya fara hararo mu, ko za mu duba labarin nan ne guda ɗaya wanda yake cewa wani magidanci, na so dama ina son in karanta labarin nan, wani magidanci ya ari na kare a yayin da mai ɗakinsa ta haifan masa 'yan uku. Duba da yanayin da muke ciki a ƙasa, ba kowa ne yake da ƙarfin zuciyan a ce ya tada ya reni ɗa, a ce ma jarirai ba ɗaya ba, ba biyu ba, har su uku. To ina ganin ya kamata a ce a namiji, tun da ka riga ka ɗauki alkawari kuma nauyi ne a kanka ka sauke na iyalinka, bai kamata a ce ka gudu ka bar mace da ɗa ba. Amma ban san ya ka kalli labarin ba.
Gaskiya wannan labari ne mai firgitarwa, kuma labari ne wanda cewa a halin da ake ciki yanzu in ba ka imani ba, ba za ka iya ba.
Sosai.
Gaskiya shi bai kamata ya gudu ba, ya kamata ya tawassali ne ya tashi kuma da gaske. Amma kin san wani lokaci kana naka ne, Allah na nashi. Zai yi yiwuwa bai yi tunanin matan za ta haifi 'yan uku ba,
Da ma shi ya ba shi daman cewa idan ta haifa ya gudu.
Ila budget ɗin shi Na ɗa jariri ɗaya ne ko biyu, kuma ya ga sun zo su uku.
ya batta.
Gaskiya wannan bai ba shi daman a ce ya gudu ba, amma halin da ake ciki ne a ƙasan. Ana cikin wani irin hali, talakawa suna cikin raɗaɗi, ana cikin wani irin ƙungi na masifa wanda cewa mutane wani lokaci ba su iyawa, ba su iya ɗaukan zafin. Wannan alama ne openly ya nuna cewa ba zai iya ɗaukan pressure ba, amma kuma ya sa ita uwansu a cikin wani irin hali, saboda in shi ba zai iya ba, ita ce za ta iya.
Sosai.
Ya kamata a ce ya tsaya, a ce su haɗa ƙarfi da ƙarfe su ga yadda za su yi su taimaki wayannan yaran.
Sosai.
Duk inda yake, duk inda ya gudu, inda ya tafi, Allah ya bashi abin da ya je nema, Allah ya sa ya yi tunanin su ya dawo gare su.
Gaskiya da haka.
Ni iya abin da zan iya faɗa kenan, ba haka ba tana cikin wani irin yanayi.
Gaskiya ita ce mami yanayi ga 'ya'ya, ga ko da yake shi ma, amma dai bai kai ta ba, domin ka haihu, ka haifi 'yan uku. Ni dai na san kowace uwa waɗannan 'ya'yan sun zama sanyin idanuwanta ne, domin ko rayuwanta za ta iya bayarwa saboda ta ga watan ainihi su 'ya'yan sun samu rayuwa na ƙwarai, amma bai kamata a ce ya gudu ya bar matan ba a cikin wannan irin yanayi. To masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata kasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan Na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke, ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da matigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar, ilimar, nishaɗarwa, al'umma mu suke yaba.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridu. Muna fatan ba kun motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna bibiye da mu a daidai wannan lokacin. Ga namban wayan muna gaban akwatunan talabishin ɗinku, za ku iya kira domin ku tofa albarkacin bakin ku. Malam Ahmad, barkanmu da dawowa.
Barkanmu, Malama Fatima.
To Malam Ahmad, kafin masu kiran mu su fara kira, a matsayinka na matashi wanda a yanzu ina ganin matasa mu ne manyan gobe, ai mu ne matasan.
Mu ne, amma sun ki barin mu kai wurin.
A'a, ka dai tsaya a guda ɗaya, Malam Ahmad. Shi okay, to ina ganin kama okay, kira ba shigowa yake yi ba. A matsayinka na matashi, shin kana ganin ƙasan nan Akwai hanyar da za a iya farfadowa a mai da ita kamar irin na ƙasashen ƙetare da muke ganin abubuwa yanda suke faruwa? Kana ganin akwai hanyar da ya bi, ko kuma a naka fahimtan, a naka ganin, akwai hanyar da ya kamata a bi don a ga an ƙara samun ci gabawa fiye da na wannan current situation da ake ciki, wannan halin da ake ciki?
Gaskiya akwai, duba da yanayin da ake ciki da halin da gaba ɗaya 'yan ƙasan su ma suke ciki. Kin ga ƙasan nan, duk wani ɗan Najeriya ya yarda da ya karya doka. Mun fara daga nan. Kin ga daga lokacin da duk wani ɗan Najeriya yana da wannan tunanin ya karya doka, kin ga babu maganan yin abin da ya kamata kenan.
Sosai.
Saboda yana iya yiwuwa idan ka saba da wannan karya dokan, kamar yadda kika yi maganan mu ne manyan gobe.
To, ina ganin ga wani kira ya shigo. Bara mu ji. Assalamu alaikum.
Barka da asuba, Hajiya, ai sallah lafiya.
Lafiya ƙalau, barkanmu da wannan lokacin.
To, barka ka dai, Hajiya.
Da wa muke tare da kuma daga ina?
Daga Sokoto State kuka magana, Alhaji Lawal Abubakar Bodinga.
To, Malam Alhaji Lawal, barkanka da shigowa cikin shirin namu, da me ka zo?
Barka ka dai wallahi. Muna abin nan, an ɗauke muna wuta ne, na buɗe TV na kenan, to ban san bisa ga maudu'in da kuke sama.
Oh, ai maudu'an da yawa, domin labarai da yawa muka karanto. To amma kafin nan, ina ganin idan kana bibiye da muka ji abin da sauran mutane suke faɗa, zaka iya ƙara kira ka faɗi naka albarkacin bakin.
Kamar guda ɗaya nika son ki faɗa min.
Ok, to mu duba labarin da yake faruwa, da ya faru aka ƙona mutan har 16 a jihar Edo, wanda ya jawo cece kuce da dama, wanda ina ganin yanzu nan har gwamnan ya fito ya ce an kama mutum biyu da suke da hannu a cikin al'amarin, wanda har ya watan gwamnan ya zo har Kano, ya zo ya ba wa 'yan arewa haƙuri. To shin ya ka kalli labarin?
To, masha Allah, zan ɗauki wanga maudu'in. Dangane da 'yan uwanmu da aka ƙona Edo State. To wannan yana nuni da cewa ita ainihin Najeriya ana kiranta ƙasa guda, amma ta rabu ƙasa biyu. Ma'ana ta rabu ƙasa biyu shine bambancin ƙabila, bambancin addini, bambancin siyasa.
Sosai.
Wanda yake idan muna da hankali, inda Allah ya ga dama da Kirista da Musulmi duk sai ya yi mu Kirista gaba ɗaya har Musulmi. In ya ga dama kuma zai yi mu Musulmi gaba ɗaya duk gaba ɗaya, amma bai haka ba, ya Kirista ya Musulmi. Sa'annan ba shari'ar da ta hana hulɗa da Kirista, ba shari'ar da ta hana saye da saisuwa da Kirista, ba shari'ar da ta hana kyamata Kirista.
Sosai.
Shi nashi addini, kai naka addini. Amma dangane da ƙona da an kawa 'yan uwanmu yankin arewa, wannan abu ne mai muni a ƙarƙashin mulkin demokaradiyya.
Sosai.
Abu ne mai muni a ƙarƙashin shugabancin tuta ɗaya ta Najeriya. Saboda duk duniya babu wata halitta wadda ka hukunci kai tsaye da wuta ga mutum kai tsaye ba tare da ainihin kotu ba. Ko da an kama su bandits ne misali, ko 'yan ta'adda, ya kamata a kama su a kai ma 'yan sanda su yi bincike, su kai ma kotu, kotu ta yi hukunci kai. Saboda haka wanga abu da an kai mu ba mu ji daɗi ba. Sannan muna kira ga ainihin shugaban ƙasa da duk wani wanda da hannu cikin waɗanda lamurka a yi tsaye a yi adalci, adalci.
To ina ganin mun rasa
Muke son a yi shine a shigo da sunan yankin arewa a yi musu shari'a, ka a basu Edo State, kuma a biya diyar su. Saboda mun ga wani yalo wanda wata mata ta biyo ta musulunta ba da gangai ba, shi ya ce ta musulunta da kanta ba, ita ta gana ma ta biyo shi ta musulunta, ɗan Kano. Amma akwai wani sarki Kano ya ɗauke shi ya basuwa ga waɗannan mutanen can wannan ƙasar sun kai mai hukunci. Ina jin kila bai kai sati 2 da hitowa da prison ba. Mutum nawa bai kashe ba, musulunta ya. Saboda haka muna kira ga gwamnatin tarayya da duk wani wanda aka hannu da tsaki ga duk abu wanga bala'in da aka wa 'yan arewa, su tabbatar da an bi musu kadin haƙƙin su kamar yadda shari'a kundin tsarin mulkin Najeriya ta tanada a yi hukunci. Da fatan Allah shi ɗauke mana waɗanga bala'uka ya zama da mu lahiya.
Ya taimake ku, ya muku jagora, gidan Kaftan TV na Hausa, game da ƙoƙarin da kuka yi na isar da saƙon al'umma zuwa ga gwamnati.
To amin ya Allah, mun gode ƙwarai, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da
Malama Fatima, ke da mai gabatarwa Malama mai, barkanku da aiki, barkanku da sallah, da fatan kun yi sallah lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah, barkanmu da wannan lokacin.
Masha a suna na Sadiq, daga Lagos nake magana.
To malam, sannunka da shigowa cikin shirin namu.
Masha Allah, na sharhin jaridu ni ma. Ra'ayina shine labarin wayannan bayan Allah 'yan uwanmu da aka yi mu la a Uromi a Edo. Roƙon da nake so in yi wa dattawanmu na arewa da kuma gwamnan Kano. Don na ga abin kamar su ne kawai suke gaba-gaba kan maganan. Kamar 'yan majalisa da sauransu da wayansu su masu ta siyasan su kawai suke, ba taron mu suke ba. To saboda ina ba su shawara wayannan da na ambata, dan Allah da Annabi su yi tsayin daka. Su tabbata an yi ma wayannan bayan Allah hukunci. Hukunci, an musu adalci, domin wannan mutane fa su fa ba su ma taba kowa ba fa. Suna kan fa tafiyar su, sun je su ranar suna dawowa ne kawai ba taba kowa fa aka kashe su fa. To saboda haka a yi musu adalci, a biya su diya. In ba haka ba, wallahi wannan wanda suka yi kisan nan ba za su daina ba, saboda sun sha kashewa, ba abin da ake yi. Dan arewa ya zama kamar wani kurege ne a kudu, a yankin kudu, a kuma hannun dan kudu. Don dan kudu shi bai ɗauki ma dan arewa ma dan uwansa dan kasa ɗaya ba, har kullum akan wannan aƙidar. To saboda haka tabbata daga wannan karan kawai kawo ƙarshe abu, kar su bari ya zama kamar maganar biri. Malam Mamir mai sharhi, kai da ke wa wannan bawan Allah shugaban ƙasarmu ya yi Lagos a gani zai iya yi kuma a yanzu. Ina ta ka taɓa Lagos a lokacin da ya yi gwamnan sa da ya yi mulkin Lagos a lokacin? In ka taɓa zama Lagos, sai ka gaya mana wani abu guda ɗaya wanda ya kawo na ci gaba a Lagos. In baka sani ba kuma, to dan Allah ka daina biye ma 'yan siyasa. Ni ina Lagos tun 1986 har zuwa ina Lagos. Ina Lagos tun kafin ya zama gwamna, har ya yi gwamna, har ya gama, har zuwa yanzu ni ina Lagos. Ni na sa abin da yake tafiya. Lagos da already can an riga an gina ta a tsari ne wanda bayan da za a yi ta ci baya. Already ci gaban Najeriya kakaf gaba ɗaya a Lagos aka ajiye shi. Gwamna ko ya yi
To ina ganin kamar mun rasa shi. Ga wani kira ya shigo. Assalamu alaikum.
Allah alaikum salam ya.
Da wa muke tare da kuma daga ina?
Da Ibrahim daga Taraba State.
Malam Ibrahim, barkanka da shigowa cikin shirin.
Ya gajiya, ya sallah?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To, gaskiya ina godiya da magana na shine mutane biyu waɗanda aka kama a waɗanda suka kashe mutane yan arewa nan. Ina godiya da kama su wanda ya yi. Gwamnati ta kamata ya fito ya yi musu hukunci, a sake fito da sauran waɗanda suka yi, a fito a yi musu hukunci daidai da abin da suka yi kasama da wanda suka yi. Su ma a yi musu hukunci kisa, hukunci kisa ne ya dace da su. Wasu sun gani haka, su ma dai za su ji tsoro, nan gaba ba za su kara yi ba.
Haka ne.
Game da magana wanda yake faɗa Tinubu ya yi a Lagos, a mai a yi a gani, ya gaya mana mai Tinubu ya yi a Lagos aka gani, sai ya gaya mana. Peter Obi yana da kore wanda Tinubu bai da shi a cikin nan da muke tafiya yanzu. Tinubu ya riga ya tsufa, muna neman matashi ne wanda zai mulki Najeriya. Yana ci a tafiya nan abin da Tinubu ya yi, Peter Obi bai yi ba. Peter Obi ya taba zama shugaban kasa. Muna magana wanda yake kai shugaban kasa yanzu bai yi mana komai muka gani ba. Shi ma wani yanzu ya gwada nashi mu gani. Eh, kuma ya gaya mana abu ƙwaya ɗaya wanda Tinubu ya yi a Lagos wanda aka gani. Lagos jiha ne, ba Najeriya ba ne. Najeriya wanda muke magana mutane miliyon 250 da zai mana magana Lagos wanda jiha ne kawai. Me ya yi a Lagos wanda aka gani? Ya yi ma in dai bibiya na yan siyasa ya faɗa abin da yake so ya faɗa, ya faɗa. Kada ya ce Tinubu ya Lagos an gani. Ya shi da APC ne, ya gyara APC na shi, kada ya ce ya yi a Lagos an gani.
To mun gode sosai. To ina ganin ma har ila yau lambobin Kiran muna gaban akwatunan talabishin ɗinku, za ku iya kira domin ku tofa albarkacin bakin ku. To Malam Ahmad, ka dai ji masu kallon, ka ji tambayoyin da suke maka a halin yanzu nan.
Akwai maganar da muke yi kafin aka fara kira. Ina ganin tambayan da kika yi shine, ko za ki tana mun tambayan da kika yi?
Wanne daga ciki domin tambayoyin da Eh, tambaya akan yanda ake gani.
Kafin aka fara kiran waya.
To ga wani kira ma ya shigo.
Ko dai Abokina ne na ɗan tarba.
Ga wani kira ya ƙara shigowa. Assalamu alaikum, barkanmu da wani lokacin. Da wa muke tare da kuma daga ina?
Kuna magana da Muhammad Sani daga Mai Zikiri daga Bulangu.
To Malam Muhammad, barkanka da shigowa cikin shirin namu. Wani abin ga kake tattare da shi?
Kuma dai ina goyon bayan wayannan wanda aka kama din bisa ga abin da suka yi, a taimaka a yi musu hukuncin da ya dace da su. Bisa ga abin da suka aikata, don sun yi ba daidai ba.
Gaskiya.
Mutane da ma wasu laifi suka yi, mutanen da aka kama su sai a kai su gurin hukuma a yi bincike. In aka yi bincike aka gano masu laifi ne, sai a yanke musu hukuncin da ya dace da su. Amma bai kamata a ce a ɗau doka a hannu ba.
Sosai.
Kuma su ban masu baki da suke shigowa ciki, dan Allah dan Allah su riƙa sanin maganar da za su ke faɗa wa mutane wanda za ta daɗaɗa musu zuciya, ba wanda za ta ɓata wa mutane rai ba. Daga maganar da ya faɗa cewa kan Tinubu, to ga ita dai mutane suna son korafi a kai.
Sosai. Haka ne.
Sai muku fatan alkhairi, Allah ya ku lafiya. Sani Mai Zikiri daga Bulangu.
Amin ya Allah, mun gode Malam Muhammad. To ina ganin ga wani kira ya shigo. Assalamu alaikum.
Yawa, ina yini, ya aiki ba?
Ina wuni, da wa muke tare da?
Lafiya lau, ya aiki ba?
Alhamdulillahi.
Lafiya lau, sannu. Ina kira daga nan Kaduna ne.
To Malam, sannunka da shigowa. Za mu so mu san sunan malamin.
Ok, sunana Victor ne daga nan Kaduna ina kira.
To Malam Victor, barkanka da shigowa cikin shirin namu.
Yawa, ina so yi magana kan abu da ya faru a Edo State. Kin gane, gaskiya muna da wani ɗan matsaloli a Najeriya. Bari ya zama dukkan mu Najeriya mu ɗaya ne.
Sosai.
In dai ɗan Bahaushe ko Musulmi ya tafiya zuwa wani jiha, bari ya zama dukkan mu mun zama ɗaya. Ban gan yadda mutum zai ɗauka doka ya sa a hannun shi ba.
Sosai.
Wanda sun sani inda an training ɗinsu ne a su doka. Kun kama su da wani abu makami wanda ba ku gane ba, sai ku ba su a hannun hukuma, police. Police kuma sai su nasu bincike, daga bincike su ba ma kotu. Kotu ne suke da izini su yanke musu hukunci ko su kai su cikin prison. Amma kai a gan mutum kai a kona shi, a ai ko dabba ma ba kai kona shi haka ba.
Gaskiya.
Ka gani, in ba mu yi takatsantsan ba, muna son mu ƙoƙari mu gyara Najeriya, wani su kuma suna hura wuta kuma a wani gefe.
Gaskiya, haka ne.
To ina roƙa ne da Hausawan da Musulman da Krista mu ƙara hankuri da wannan abin da ya faru. Sai kuma na son ɗan masu kuma yawan tafiya da makamai zuwa wani jiha, sai su yi takatsantsan saboda yanayi da abu da yake faruwa yanzu a ƙasar Najeriya. Kaga Najeriya fa ba zaman lafiya yake ba. To kaga ana tunani a aike su ne kaza kaza, kuma ba haka ba ne.
Sosai.
To Allah ya taimake mu.
Amin, mun gode sosai Malam Victor.
Yawa, sai sorry ma, sai hello ma.
A muna tare da kai.
Yawa, sai magana Senate President. Kun gani, kun san ku mata kuna da wani abu ɗaya. Mace in baka yi hankali ba, in ta sa ka a gaba, in ta ce abu kaza, to duniya za ta yadda eh haka ne. To ni ba zan yadda ba wai haka ne. In dai ni dai an je Senate President dai yanayin san shi mutum ne mai wasa, kuma mutum ne kuma mai dariya da kowa. To ba lalle ya zama haka ba. Kasan da za ta yi amfani da wannan don ta ɓata mai suna, ta ɓata mai siyasan shi gabaki ɗaya. To kaga ne duk dan siyasa da wannan da darasi ne ga kowa, dan siyasa ya hankali da mace. Duk za ka yi siyasa ka yi hankali. Allah ya taimake mu.
To mun gode sosai Malam Victor. To ga wani kira
Allah ya kuɓutar da ni a nan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke? Wa alaikum salam, da wa muke tare da?
Salam.
Ina wuni? A rage akwatunan talabishin ɗinku kuɗan sauke ƙaran. To, ina ga duk mun rasa ta. Assalamu alaikum. Assalamu.
Amin, alaikum salam.
Da wa muke tare da kuma daga ina?
Kuna tare da Ibrahim daga Dutse.
To, Malam Ibrahim, barkanka da shigowa cikin shirin namu.
Ina fatan alkhairi, Allah sa ta ci lafiya.
Amin ya Allah. To, da wani tsokacin ka shigo?
Ta ƙara ƙoƙari.
Amin, amin ya. Assalamu alaikum.
Lafiya, ya gida?
Sannu, da wa muke tare da kuma daga ina?
Sai da daga Bauchi State an Azare Local Government.
To, ba mu ji sunan ba?
Eh, Azare Local Government.
Eh, da wa muke tare da?
Sai da Abubakar, sai da Abubakar.
To, Malam Abubakar, barkanka da shigowa cikin shirin namu.
Barkan ku da sallah lafiya.
Lafiya kalau.
Shi wani magana a kan cewa wai Tinubu ya gyara halin na Lagos da sauransu, shi bai sabon lokacin da sai mulkin shi ai mu muna Lagos, ai ba wani abin da kawo mana na ba lokacin da yana mulki ma, lokacin ma wurin ba san garin ma muka yi mu yan arewa. Shi wani dan siyasa kawai sai ya tsaya, duk abin da zaka kaɗa kai tunanin abin da ai al'umma ke a jagoranta, ba wai ra'ayinka ba. Kaga yanzu gaskiya inda kike magana da shi, gaskiya ni na fi supporting naki 100%. Saboda shi rayuwa na yana da kyau, duk abin da aka nafa kar ka ji tsoron mutum ko ka faɗi wani abu, ka faɗi gaskiya yana da kyau. Shi rayuwa daga ni Allah yana tare da bayan mai gaskiya.
Ya, amma dai malam, kowa na da ra'ayin shi ai ko kuma eh kamar yadda ka fito ka faɗi naka ra'ayin, kowa na da 'yan ƙasa, kowa na da 'yancin ra'ayin faɗar ra'ayin shi. Kamar yadda nake da ra'ayi, shi ma yana da shi, kai ma kana da shi. A ra'ayoyinmu na iya sha bamban wani lokaci.
Amma kuma yadda ake supporting ki, kowa maganan ki ke supporting na ba supporting maganan na, saboda an sha wahala, ana shan kebul ma za ka ci an koma shan rodi.
Shi ma ya sha rodin, sannu.
Allah za ka
Amin, mun gode eh. To, ina ganin har ila yau lambobi na akwatin gaban akwatunan talabishin. To, Malam Ahmad, in kana da abin da zaka faɗa ga masu kallon mu domin ka ƙara fahimtar da su da abin da kake nufi kan wannan magana, wanda ga wani kira na shigowa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ka rage ƙaran akwatin talabishin ɗinka?
Kuna ji na?
Eh, rage ƙaran akwatin talabishin ɗinka.
Eh, na ma tashi na bar wurin.
To, da wa muke tare da kuma daga ina?
Alhamdulillah, Abubakar Bello sunana daga nan Kaduna, Najeriya.
To, Malam Abubakar, barkanka da shigowa cikin shirin.
Alhamdulillah, ni ma zan taɓa abin da ya shafi wai ruwan da ya buge ka shine ruwa. Ku ya haƙuri, za ku ji mun yi rubdugu akan wannan jaridar ta yi magana akan Edo ɗin nan. Wato ba matsalar Edo kaɗai ba ne, akwai abubuwa da suke faruwa musamman daga kudu zuwa arewa. Abin da zan yi kira, ni matashi ne. Matasan da suke kudu su sani cewa wannan abubuwan da suke ba zai kai su ga gaci ba, kuma ba zai taimaka musu ba.
Sosai.
Na farko, kai kana matashi, baka san ina rayuwarka za ta kasance ba. Ta yi yiwuwa ka zo ka tara wani ka cutar da shi saboda shi ba dan yankin ka ba ne. Akwai yiwuwar wata jarabawa ta same ka, ka tashi ka koma yankin shi. Ko wani munasaba ta zo maka, ko ka yi karatu kana son ka je sabis ko wani abu da sauransu, za ka iya zuwa yankin shi. In an maka haka za ka ji daɗi ko an mana ka? Ya kamata mutanen kudu, kuma musamman matasan su, su sani irin wannan mahaukatan nasu, mu ma nan muna da su a arewa. Amma su sani cewa mu namu nan in suka zo da abin su, akwai manya da za su kwabe su ce kar su yi. Amma ba zai yiwu a ce kullum mutane muna huɗa arziki da su ba, mu kai musu abinci, mu kai musu kaza, mu kai musu kaza. Suna kallo muna yin wannan haɗar tare da su, kuma suna jin daɗi, amma kuma daga ƙarshe ba wanda za su sakawa da mugun abu sai mu. Bai kamata ba. Kuma sannan kira na ga dattawan kudu shine, Tun daga kan Edo State din ma har zuwa Anambra da sauransu. Ya kamata duk wani dattijon da ya ansa sunansa dattijo, in ya ga yaro zai yi ba daidai ba, ya kamata ya hana shi, kamar yadda mu ma namu nan muke yi. Saboda in muka bar Najeriya kara zube, kowa ya kashe dan uwan shi, to me za a samu wani ci gaba a ciki? Saboda haka muna kaiwa shanu, muna kai komai, amma a ce kuma kai baka tsira ba. Ai ya kamata ma wanne je dan kudu ya kamata ya samu tsaro fiye da ko ina ma. Saboda haka kiran mu gare su shine su daina irin waɗannan abubuwan, dan ba za su kai mu ga gaci ba, zai kai ga ramo gayya. Na ga wata yarinya yar Edo ta yi bayani, wallahi ta burge ni. Ta ce a Kano ta rayu, ba a taɓa nuna mata tsangwama ba. Sai kuma a ce kuma kai ɗan Edo, saboda mutum ya zo wucewa, ka tsaya ka bincika mana. Kuma shi isa ne dama ni tun a rayuwa na ina zargin bijilantin wallahi. Da yawanci wasu daga ciki in abu ya faru ba sa iya tsaya su yi control ɗin kansu, sai su fara ɗaukan doka a hannunsu, kuma wannan ba daidai ba ne. A constitution sai ya kamata ka kai mutum gurin 'yan sanda ne, 'yan sanda su za su bincika, an sun bincika suka rubuta statement su tura mutum kotu, amma ba kai kawai ka kama dukan mutum, ka buɗe ƙofa kenan. Allah ya ba mu ikon gyara. Ku tashi lafiya.
Amin ya Allah, mun gode Malam Abubakar Bello. To, assalamu alaikum, da wa muke tare da kuma ina? Ina ganin a rage ƙaran akwatin talabijin.
Amin, alaikum salam. Kina magana ne da Abdullahi Katsina. Malumfashi.
To Malam Abdullahi, barkanka da shigowa cikin shirin namu.
Ina yi muku fatan alkhairi, Allah sa a tashi lafiya. Wayannan kuma bayi namu bayan Allah da aka kashe, Allah ya saka musu, Allah kuma ya sa sun yi shahada.
Amin ya Allah.
To a tashi lafiya.
To mun gode. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa ta'ala barakatuh.
Da wa muke tare da kuma daga ina?
Suna na Lirwani Mai Gari daga jihar Katsina.
To barkanka da shigowa cikin shirin namu.
Kuma dan Musa daga ganin garin Mara Zamfarawa.
To muna ganin za mu so ka ɗan rage ƙaran akwatin talabijin ɗinka. To da
Na ji daɗin wannan mutumin da ya gama ainihin bayanin shi yanzu, gaskiya ya yi bayani mai kyau wallahi. Saboda ni a kusan ɗan kasuwa ne, rayuwa na a Lagos ne ke yanta misali. A bayanin da ya yi cewar matasan
Ina ganin mun rasa shi kenan. Lambar gashi a gaban akwatunan talabishin, har ila yau za ku iya shigowa ku tofa albarkacin bakin ku. To Malam Ahmad, kafin su zo, ka ɗan samu 'yan tambayoyi, sannan kana da ɗan daman yin magana. To ga wani kira ta shigo. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hello.
Hello, assalamu alaikum. Hello.
Alaikum salam.
Da wa muke tare da dawa kuma daga ina?
Alaikum salam.
Hello, da wa muke tare da? Barkanmu.
Ina tare da Joshua daga nan Linga, Adamawa State.
To Malam Joshua, barkanka da shigowa cikin shirin namu, barkanmu. Barkanmu. Da wa muke tare da? To ina ganin dai barkanmu da wannan lokacin.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Kana cikin hayaniya, za ka ɗan ko iya rage ƙaran akwatin talabijin ɗinka ko ka tashi daga cikin hayaniya.
Ok, Hajiya. Barka da warhaka, ina kwana?
Barkanmu da wannan lokacin, da wa muke tare da daga kuma ina?
Suna na Comrade Abubakar Muhammad, kuma ɗan jarida daga jihar Bauchi.
To Malam Abubakar Comrade, barkanka da shigowa cikin shirin namu.
Yawa, barka dai. Kamar idan na ji ku da ke kuna tattaunawa ne kan yanayin yadda aka ko kuma yanayin kashe-kashe da yake faruwa a Najeriya, musamman abin da ya faru kwanan nan a jihar Edo ko? To gaskiya kira ne zai kamata na yi ko shawari?
Kowanne za ka iya faɗa ra'ayinka.
Shawari da nake so na bayar gaba ɗaya a nan ma gwamnati da kuma ɗaiɗaikun mutane da sauran 'yan Najeriya duka, ɓangaren musulmai da Kirista, shine ya zama da cewa A farko dai ɓangaren gwamnati ta tabbatar da cewa waɗanda suke da hannu kan kisan waɗannan mutanen an hukunta su daidai yadda ya kamata. Saboda hakan shi zai kawo zaman lafiya, kuma waɗanda abun ya shafa ko iyalan waɗanda abun ya shafa ba za su ɗauki mataki da hannunsu ba.
Sosai haka ne.
Amma idan har aka yi wasa da shi aka bari, to wancan ba za su ɗauki mataki saboda an wannan nasu ba an yi kashe yan uwansu ba a ɗauki mataki ba.
Sosai, haka ne.
Sa'annan kuma kasancewarsu waɗanda aka kashe ɗin yan arewa ne, kuma majority mata yanzu a ce dukansu musulmai ne, so musulmai ta wannan ɓangaren za su iya ganin cewa su ana musu wariya, ana kashe musu yan uwa, to kin sai abun ma ya zo ya dawo a faɗa na addini da sauransu.
Wanda ba a fatan haka.
Mataki ɗin shine abin da ya dace saboda a samu a zauna lafiya a gaba ɗaya.
Haka ne sosai, mun gode.
Eh, to Allah ya sa ku tashi lafiya.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum.
Salam.
Da wa muke tare da daga kuma ina?
Lafiya, Abubakar Gambo daga Kaduna.
To Malam Abubakar, barkanka da shigowa cikin shirin namu.
A gari, a aiki?
Alhamdulillah.
To duk muna jin irin abubuwan da mutane suke tattaunawa, kuma waɗansu maganganun su daidai ne, waɗansu kuma akwai ɗan gyare-gyare. To mu dai abin da za mu yi kira shine ga dattawanmu na arewa da kuma 'yan siyasanmu na arewa. Ya kamata duk 'yan siyasanmu na arewa su da kishin mutanensu, domin mutanen kudu ba haka suke yi ba. Yanzu a kudu ne, yanzu nan an arewa ne aka kashe waɗannan mutane na Edo. To gabaki da kwai da kwarkwata 'yan siyasan kudu da dattawan su aka kansa a aiki. Amma mu nan wasu 'yan siyasa namu ko magana ma ba sa yi, ba su damu ba. So na ka gaskiya magana, muna kira ga ainihin dattawanmu da 'yan siyasanmu na arewa su riƙa kishi duk abin da su riƙa ƙoƙari suna kare mana mutuncinmu. Suna lura da mu, suna akwai matasa mu a arewa jibge ba aiki ne. Yanzu ana ganin irin waɗannan abubuwan suna faruwa, wata ran ba wata ran ba ne, wata ran za su ce za su rama fa, kuma abin ba zai yi kyau ba. Wannan ba daidai ba ne.
To ina sosai, mun gode sosai.
Duk abin da zai faru a yi maza maza a yi maganin al'amari, kamar yadda gwamnan Edo ya zo Kano ya bada haƙuri, ya yi ce zai bada diya. To ya kamata a yi maza maza a sa ido, a yi maza maza a bada diyan nan don ya ɗan rage ma mutanen nan raɗaɗi. Kuma mutane 'yan siyasa mu riƙa sa ido akan abubuwan da yake faruwa a Najeriya. Ana fa kwaran mu mutanen arewa, ana cutar mu mutanen arewa, ya kamata sa ido.
Haka ne, mun gode sosai ƙwarai. To ina
gan mu zaman lafiya, Allah ya kiyaye kuma aukuwan wannan al'amari ya gaba. Allah ya sa mu zauna lafiya.
Amin ya Allah. Ina ganin kira na ƙarshe kenan daga wannan, shi kenan kira na ƙarshe a gurguje saboda lokaci ya gama hararo mu.
Hello?
Hello, da wa muke tare da a gurguje, kira na ƙarshe kenan. To ina ganin mun rasa ta. To Malam Ahmad, lokaci ya gama hararo mu, a gurguje ka ji abin da masu kallon mu suka faɗa game da abubuwan da yake faruwa a watan ainihin da ya faru a Edo. Ina ganin yawanci mutane ma masu kallon mu abin da suka fi yin tsokaci kenan akan shi, da kuma tambayan da aka yi maka. Shin menene ra'ayinka, me zaka faɗa kafin mu naɗa tabarmar shirin?
Maganar da mutane suka yi akan abin da ke faruwa a Edo, ya kamata a ce gwamnati ta jajirce, ta tsaya tsayin daka, an yi ma mutanen nan hukunci, sa'an nan gwamnati ta biya wannan diyyar da ta yi alkawarin za ta biya.
Sosai.
Ina ganin biyan wannan diyyar da ta yi alkawarin za ta biya zai rage ma mutane raɗaɗi, mutane za su dan samu sa'ida akan abun. Abun fa babu daɗi. Kamar maganar da wannan yayi na ƙarshe akan cewa za a zo a iya samun matsala fa wata rana su ce ba za su basu ba. To idan Allah dai ya sa kada kai wannan ranan, amma idan aka kai irin wannan ranan za a yi ba kyau.
ba Fata, ba a fata, insha Allah.
To kin ga ya kamata a ce gaskiya ya kamata a kira gwamnati da babban murya, sa'an nan gaba ɗaya 'yan siyasan mu da 'yan majalisu da gwamnoni duka na arewa ya kamata mu haɗu tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Kamar yadda yi magana akan cewa idan fa abu ne da ya shafi mutanen kudu, gaba ɗayan su ba sa wasa da shi, suna haɗa kansu ne su yaƙi wannan abun. To gaskiya ni ma ina ƙoƙarin wayar da kai akan hakan, akan gaba ɗaya shugabanninmu na arewa su haɗa kai da 'yan majalisu gaba ɗaya haɗa kai a ga an kawo ƙarshen wannan al'amari.
To haka ne ƙwarai sosai, mun gode Malam Ahmad. To masu kallon mu, Muna fatan kun bibiye mu tun daga farkon shirin namu har zuwa ƙarshen shirin namu a yanzu kenan. Kuma muna fatan kun ji daɗin shirin namu. A madadin ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin, da kuma duka 'yan Kaftan, da shi kuma bakon namu da ya yi sharhi, wato Ahmad Muhammad, muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani lokacin a gobe insha Allah. Ma'assalam.